أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana laifukanmu, ya ɗora mu bisa daidai, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon wato guje mashi. A kamar yadda muka sha bayani shine wannan tasha tasha ce taku wadda take faɗakar da mu domin gyara abubuwan da muke yi wanda ba daidai ba, da kuma sabuntawa da ingantawa da zamantakewa tsakanin al'umma. So da yawa yakan kasance mun yi wasu abubuwa wanda bisa kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Kuma sannan haƙƙi ne a gare ku, ku masu sauraron mu, masu bibiyan mu, a duk lokacin da kuka ji mun yi tuntuɓan harshe ko zamiya akan wani abu, tunda mu 'yan adam ne kuma ajizai ne, to wajibinku ne ku tunatar da mu, ku nusartar da mu domin mu gyara. Dama kuma shi wannan ta gidan an buɗe shi ne musamman domin gyara. To ku bayar da za a yi ku ga wanda yake ƙoƙarin faɗan abin da zai zamanto an gyara ɗin ya yi kuskure kuma a bar shi a cikin kuskure. To dole a nusartar da shi domin gyara saboda mutanen da suke kallon shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Kuma kamar yadda muke magana shine da duk inda kake so zaka ba da gudunmawa a wannan tasha ta Tilawa Online TV, yana da kyau ka sanar da mu, za mu zo mu same ka domin tattaunawa da kai, ko kuma za mu gayyace ka ka zo inda muke domin tattaunawa da kai, ka baje fasahar ka, ka baje kolin hikimarka domin al'umma su karu da kai. Wannan shine akan abin da muke kai. Yau bayanin da za mu yi bayani ne akan mu maza. Namiji shine uba, namiji shine miji, namiji shine sikiyari na juya al'amuran gida. Da ake cewa uwar gida ita ce gida, in ba ta ba gida. A namiji shine gida, in ba shi ba gida. Ko rikici ne kuka ga ya kaure, ya rikice, ya rincaɓe tsakanin mata, ba a yi sa'ar mai gida ba. Rikici ya ɓarke tsakanin kishiya da kishiya, da yaran wacce da yaran wacce, da wannan matar da 'ya'yan wacce, a yi tabbankarwa ana tabbarauniya a cikin gida, ba a yi sa'ar mai gida ba. Rashin sa'a shi ko kuma za su samu asali ne tun farko, tun da wuri, lokacin da ya samu gonar da zai shuka domin ya samu yabanya mai nagari, bai bi wannan hanyar ba. Me yasa ake cewa ku je ku nemo mata? Ku je ku nema ma uwarku, ku nema ma 'ya'yanku uwa ta gari. Dole ne ku je ku tambayi manoma, yan za ka yi shuka sai ka gyara gonar, ka cire tsargo da bagya zama da waye, ka share gonarka tun ma matakin farko sai an yi sharar gona, an ƙone, ruwa ya dake shi, a sa taki a gyara, sannan a yi shuka a samu abin da ake so. Babu manomin da zai je ya samu gona da ƙazanta da komai ya je ce zai shuka ya samu abin da yake so. Tun karan farko aka baro shiri tun rani wajen neman wanda za ka aura, ka je ka ɗebo kwashi kwaram, baka je kai bincike ba. Shi yasa aka ce in kaga gida ya lalace, namiji ne ya lalace. Aka yi rashin sa'a kila wajen auren kuma an je an yi ma abin da Allah bai so. Allah ya ce kar a yi, aka ce sai an yi. Aka yi taɓara, matan aure suka fito da mazan aure da 'yan mata, aka haɗa aka dingi tiƙarawa. Aikin babba ne. So a yi rashin sa'a wannan, sannan kuma a same shi shi ma wani shedan ne mai zaman kanshi, bai kula da gidan, bai san cinsu ba, bai san shansu ba, bai san yaran shi da ya haifa, bai san inda suke zuwa su samu abinci ba.
Amma idan ka je teburin mai shayi za ka same shi. An sa masa ti da rabin madara da kwai, ga wani mai tsire a gefe, ko ga wata mai farfesu a gefe, ko ga wata mai ragada da an zubo masa yana ci, sai ka ce ɗan wuta. Ya ɓarki ti da biredi, ya ci kwai, ya ci tsire, ya ci ragada da. Idan ya tashi daga nan ya tafi kasuwa ko ya tafi wajen aiki, hantsi na yi za a je a haɗo masa haɗin salad, shinkafa da wake da ganye da nama. Idan aka yi sallar la'asar, akwai masu yawo da ɗan roba ko ɗan bokiti ana sai da ƙirji da awaza da cinya na kaza, nan ma ya ɓarka. Ƙarfe 4 zuwa 5 akwai mai ti na yamma da yake yawo, nan ma a kawo masa ya danna. Gidansa fa, ku je ku binciki gidan shi, ku ga abin da iyalansa suke ciki da shi da 'ya'yan shi. Haka kake so ka gama lafiya, haka kake so ka samu albarka? Kai ɗin mi ka isa? Ka zama bakin azzalimi. Kari na safe iyalanka ba sa samun abin da suke so, na rana sai dai a haɗa na rana da dare. Za ka fita ka ɗauki naira 200 ko 100 ka ce ga kuɗin cefa ne, a ciki za a siyo tumatir, a ciki za a siyo magi, a ciki za 100. Kai ka je teburin mai shayi kaɗai ka kashe naira 100, 300, 500. Me yasa maza mu ba hankali ba? Duk inda firanmu take ta ƙare a teburin mai shayi, nan firanmu take. Ka dawo a zo a kawo maka karta kafira, a kawo ma kuka da tuwo, ka ce kai ka ƙoshi, ka je bacin ka gama cika cikinka da awazu. Su kuma bayan Allah haka za su ci su kwanta. Sai Allah ya tambaye ka. Mai dama daman kenan wanda yake nan. Wani kuma tafiya zai iya je wata 7, wata 5, wani har shekara bai gidan. Sai ce yana turo sako, yana turo sako. Ƙarshen wata ya turo mata 2,000, 15. Da shi za ta yi cefane, da shi za ta sayi omo, da shi za ta yi kaza. Akwai aiki, ba ƙaramin aiki ba fa. Sai mun gyara gaba ɗaya, mu za mu haɗu mu gyara ne. A nan ne ake samun al'umma ta gari. Amma wannan yana danna wannan, wannan yana cutar da wannan. Shi yasa matan wallahi suke muku abin da suke so, ko matan suke shiga haɗarin gaske. Baiwa Allah, ka ɗirka mata ciki, ka tsallake ka bata, ta haihu ba ruwan nono, abinci take buƙata a lokacin, ka tafi ka batta. Me kake so ta zama? Me kake so ta yi? Yunwa ta addabe ta saboda tsotsarta ake, ba tausayi ba rahama. Sai mun gyara. Amana ce aka ba mu, kuma Allah zai tambaye mu. So mu haɗu ne mu gyara, sai mu ga gyara. Zagi da kaza, a ita zagin shugabanni, ana kai shugaba ne a gidanka, kai ka gyara? Ka gyara mulkin da aka baka da gidanka kafin ka zagi wani? Allah sa mu dace. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Nasiha ce wallahi. Dukkanmu muna ciki, mun yi tarayya a ciki. Kowa aka taɓo shi zaka ji ka kai har wuya. So sai mu gyara, mu nemi Allah ya gyara mana. Allah ya ba mu mata na gari, Allah ya ba ku maza na gari masu tsoron Allah, wanda za su riƙe ku amana, wanda suka san mutuncin aure, suka san mutuncin iyalinku, suka san mutuncin iyayenku. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina mata fatan alkhairi. Ma'assalam.